Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ali Nuhu ya yi kira ga gwamnatin Kano kan wani jirgi da ake zargi ya shigo Kano ɗauke da fasinja mai cutar numfashi. Jarumi Ali Nuhu ya yi kira ga gwamnatin Kano da ta gaggawar ɗaukar mataki game da wani jirgi da ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Aminu Kano da ke cike da fasinjoji, inda direban jirgin ya ki buɗe ƙofar jirgin sakamakon zargin da ake cewa a cikin jirgin akwai wani mutum ɗaya da ake zargin yana ɗauke da cutar corona.
Wallahi kaftin din sai masifa yake. An ki buɗe jirgin.
Yana da gaskiya o.
Akwai suspected person a ciki. Air Peace ne gashi nan daga Lagos.
These are responsible people.
Gaskiya ya burge ni wallahi.
Their work.
Wallahi ya burge ni. Gwara kada ya buɗe wallahi.
Wallahi kuma mutuwar da duk su mutu ciki.
Wallahi yana shiga Kano.
To amma gaskiya fasinjan nan kada ba su shiga gari wallahi.
Kuma Kano ka san they no believe.
Wallahi kada ba fasinjan nan su shiga
Masallaci ma wallahi in ka shiga kullum sai da tsoro.
Wallahi kada ba fasinjan nan su shiga.
Yanzu ka ga yana ba da labarin nan ai magana ba sa.
Wallahi aka ce
Kamata ya jirgin ya koma Lagos.
Yawwa, ya tashi ya koma inda ya taso ba.
You understand? Let them pick all those people, quarantine them here.
To I report.
A ina? A Kano? A kai su maida su can wani tunda akwai case ɗin a Lagos.
What do you mean by that?
A akwai case ɗin a Lagos, a je can a maida su ko a kai su Gwagwalada direct.
Mai da su Lagos.
Allah, tunda babu case ɗin a Kano, a kai su Lagos ɗin.
Wannan abu ya so ko nan guda ya mu shiga uku.
Kafa su ga kana bidiyon nan.
Su gani mana.
Kai, ya za su yi aikin mu ne ba, we are preventing ourselves. Kai, ba ma kulle ƙofar can.
Jarumin ya wallafa a shafinsa bidiyon yadda al'amarin yake faruwa, inda aka ji wasu ma'aikatan filin jirgin da tattaunawa kan lamarin. Kana ya ƙara da cewa, "Dan Allah a bincika wannan maganar, in gaskiya ce gwamnati ta ɗau mataki. An ce wai a airport ɗin Kano abin ya faru, shin da gaske ne? Ga dai jirgi cike da mutane, an ce ba za a buɗe ba. In dai haka ne, gwamnatin Kano ta yi sauri ta ɗauki mataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muna fata Allah ya sa waɗanda ke da alhakin duba wannan al'amari su ɗau matakin da ya dace. Amin.